Malam, tambaya ne gare ni guda biyu. Na ce na farko ana tambaya ne akan azumin tsaffi na wannan watan, kuma yayin ne ake yin shi a bisa sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tambaya na biyu shine akan yaya wata ta'awuz ne Manzon Allah ya fi yi lokacin da zai yi karatun Alkur'ani mai girma. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara ilimi mai amfani.
Assalamu alaikum. To shi a ce a sunna ya zai azumin Rajab, inda akwai shi a sunna kenan za a ce ya za a yi shi. Gaskiyar magana azumin Rajab da jimawa mutanen jahiliya suna girmama shi, kuma a musulunci aka ƙirƙiri wasu ababai na ibada na azumi da fadala kaza, an ga azumin misali aka yi azumin alamishi, juma'a, sudu, lada kaza, azumi kaza, wanda ya duk abu aka shirya abu da yawa na fadala wanda ba shi da tushe ko inganci daga Annabi sallama. Duk abin da zaki gama zaki labari na azumin watan Rajab lada kaza, ba ɗaya wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, fahimta ce da ƙirƙire da abin da bai inganci ya rauni kai ji magana. Idan haka kenan kurin mutumin da ya saba azumin shi dama irin alhamishi, Litinin, irin 13, 14, 15, da azumin ka saba da ka azumin ka. Har ma mutum azumi ya so ya fadala azumi annabi ya yi wani bayan Ramadan, azumin shi wannan wata bai kama ba, suka ce doke da gudu a Hausa, watan Sha'aban shi annabi ke azumi ba Rajab ba. Gaskiya magana ba ta Rajab ba ne. Da magabata ko irin masu hana ma azumin Rajab shin gaba ɗaya don gudun girma ina jahiliya. Shi da taƙaice babu azumin tsahiya sunna. Assalamu alaikum.